Nafsi biyadihi, manzon Allah ya ce, na rantse da Allah wanda ya raina yake a hannun shi. Wannan na ɗaya daga cikin hadisan da ke bayyana siffofin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yana da hannu. Ina muka ji haka? Gashi a cikin wannan hadisin har manzon Allah yana rantsuwa da hannun Allah. To amma hannun Allah ba irin hannun halittu ba ne, saboda ya ce laisa ka mislihi shay, ba abin da yake irin shi. Sannan kar ka sake ka ce a'a, hannun yayi kama da na wani, don ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga wa Allah misali ku ce yayi kama da wani. To kuma kar ka ce ba hannu ba ne. In ka ce ba hannu ba ne, to kayi musu. Ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu, ka faɗi haka. Karka ce ƙarfin Allah sama da ƙarfinsu, ka yi tawili. Wassama'a banainaha bi aidin, sama mun gina ta ne da hannu. Karka fassara bi aidin ai bi quwwa, wai ƙoƙarin da kake karka ce Allah na da hannu saboda mai halittu na da hannu. Sai a ce ka faɗa abin da ka guda. Ƙarfi ma in ka ce Allah na da shi, sai a ce to halittu ma na da shi. Don haka ka tsaya abin da karatun ya ce, in ya so sai ka tsarkake Allah daga kamantuwa da halittun shi, amma kar kai musu. Hannunka kai mutum, hannunka hannu ne, sai ka ɗauko agogo sai ka ɗaura. In ƙarfe 7 na safe te aka kaɗa loko, ma'ana jiniya ta kaɗa, sai kuma sai ka zo ka kama hannun agogonka da ke jikin hannunka, ka wa agogonka da ke jikin hannunka saiti ta hanyar hannun agogon. Kenan hannunka hannu ne, agogonka ma na da hannu. Sunan yayi ɗaya, irinsu ɗaya? Ba irinsu ɗaya ba. Kaga shi agogo in za a tashe shi aiki, kaji hannun shi ake. Kai yanzu za a aike ka, murɗa hannunka ake a ce tafi. Kaga ko shi hannun shi ake murɗa a ce tafi, gobe ma a sake murɗawa. Amma kaga duk menene? Hannu ne. To kar ka sake saboda ƙoƙarin wai kaucewa kakkace Allah yana da hannu, sai kuma ka zo ka ce ƙarfi. Ƙarfin ma siffa ce daga cikin siffofin Allah, na'am, amma kuma ƙarfin ma wata siffa ce daga cikin siffofin bayi. Hannun siffa ce daga cikin siffa Allah, hannun siffa ce daga cikin siffofin bayi. To tunda sunan siffofin mahalicci da sunan siffofin abokan halitta sunan yayi ɗaya, in ka zo sai ka faɗi, sai ka fassara, amma sai ka ce ma'anar ba ɗaya ba ce. Shikenan. An fahimta jama'a? Saboda hannunka da hannun agogonka sunan yayi ɗaya, ba za a canza wa hannun agogonka suna ba a ce igiya agogo. Ana cewa igiya agogo sai ma'anar ta koma wata aba daban. Jama'a kuna fahimta? Saboda haka Allah yana da hannu, mu musulmi mun yadda, amma hannun Allah ba irin hannun bayan shi ba ne. Amma kuma ba za mu yi musun cewa bai da hannu ba, amma yana da hannu. Wassama'a banainaha bi aidi. Aidi a nan hannaye ake nufi. Ka karanta littafin Imamul A'imma al-Imam Ibn Khuzaima, za ka ga gamsassun bayanai akan waɗannan maganganun insha Allahu ta'ala, da raddi akan waɗanda suke kyamar a ce Allah Maɗaukakin Sarki yana da siffa kaza. Allah ya daidaito a saman al'arshi, sai su ce ba su yadda ba. Allah yana sauka ƙarshen kowane dare, sai su ce ba su yadda ba. Ranar alkiyama Allah zai zo, sai su ce a'a, wai sai dai a ce al'amarin Ubangiji ne zai sauka. Allah Maɗaukakin Sarki yana sauka daga sama, sai su ce rahama ce take sauka. Rahama kan sai ƙarshen dare take sauka? Ko yaushe rahama ce take sauka. Yanzu ma rahama ce take sauka. Kai ba dan rahaman na sauka ba ka iya samun numfashin da zaka shaƙa? Allah ne da kanshi yake sauka daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya. Wa ya faɗa haka? Annabi ya faɗa haka, sallallahu alaihi wasallam. A ina Allah yake? Allah yana sama. Wa ya faɗa haka? Allah ya faɗa haka da kanshi, manzon Allah ya faɗi. To duk wani tawili da zaka yi, aje shi, ka yadda Allah Maɗaukakin Sarki abin da ya siffanta kanshi da shi shikenan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo a ranar alkiyama, mala'iku ma za su taho tare da Ubangiji sahu sahu. Na'am, Ubangiji zai zo. Karka ce umarnin Ubangiji ne zai zo. In kai haka kayi ta'addanci a cikin ayoyin Allah.
Ka zama ɗan takife. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau?